Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, masu bibiyan mu da masu mana comment da masu addu'a da masu gaishe mu ta hanyoyi daban-daban.
Dama mun gaya muku a kowanne fanni, kamar yadda wancan mukan tsayawa mu nemi idan akwai masu tambayoyi akan karatun da muke yi, muna maraba da tambayan. To kowanne fa akwai ana mana tambayoyi a kansa. To akwai wani bawan Allah da ya so ba da amsa dangane da abin da ya shafi wannan ilimi. Ya ce to lallai kan shi kan hakikanin gaskiya da ya jahilci wannan fanni, ko baya da tunanin cewa a cikin magabata ma akwai wasu mutanen kirki da suka yi shi. To amma ya bibiyi karatuna, akwai wani guri da na ce a cikin annabawan Allah akwai wanda ya bincike. To ya ƙalubalanci wannan magana, ya ɗauka wannan magana kuma ya bibiyi malamai da ita. Lalle an nuna masa cewa wannan annabi da na faɗa ya yi bincike, tabbas ya yi. To she dai ta yiwu mu yanda muke tunanin nasa daban, namu daban, amma dai sunan abin da ya duka ƙwaya ɗaya ne. Saboda haka da mai awon ciki da wanda kuma ya je a auna mishi abin da yake cikin hantar shi ko cikin lafiyar jikin shi, dukkanin su abu ɗaya ne. Awo dai za a ce maka haka, bincike sunan shi dai duka dai ɗaya, sunan shi bincike. To amma in dai ga wani mutum da ya kayi koyi da shi ne, to ni ina ganin a nan ba laifi muka yi ba, sai dai idan kai ƙarya kuma wannan laifin ƙaryarka yana ga Ubangijinka, in ka je kuma za ka same shi a cikin littafinka. To ya ƙara da cewa to ya ji lalle ya gamsu kuma ya natsu akan cewa bincike ana iya yin sa, ba laifi ba ne idan har za a zauna a gano abu na gaskiya. To kamar yadda ake cewa kuma sallan mutum ta kwana 40 in ya je wurin mai bincike babu, haka ne shi ma na ci gaba da gaya masa cewa wannan kisa babu wata aya ko wani nassi na Alƙur'ani wanda aka samu wanda babu wani malami a faɗin duniya kaka wanda zai kawo wata aya ƙwaya ɗaya ce ga wata aya da aka ce in ka je wurin mai bincike sallar ka ta kwana 40 babu. Wannan ƙarya ce da ƙiyayyenmu da mutanenmu suke wa fannin. Saboda haka yanzu idan an ce haka ne, to duk wanda matar shi ta je likita ya auna ta ya ce ‘ya'ya biyu ne ko ‘ya'yan ɗaya ne ko mace ne ko rashin lafiya kaza ne a jikinka, tunda abu ne wannan baɗini ne, a zahiri kai baka sani ba, ka je a sanar da kai, to duka abu ɗaya ne. To in ka yarda nan sallar ka ta kwana 41 babu, to can ma ta kwana 82 ne ma babu adadin ayoyin Yasin. Saboda ai wancan ya fi laifi, wancan ya fi laifi. To saboda haka in ka yarda wancan ba laifi ba ne, to ba sai an wahal da shari'a ta kawo aya ko hadisi ba, wannan ma haramun ne. In kuma ka ce wancan ka yarda ya inganta, to wannan ma ya inganta, mu je a haka. To na biyu kuma wannan amsar shi a taƙaice kenan. To akwai na biyu shi kuma da ya tambaya, sai ya ce malam, to ni na fahimci dukkanin wannan karatuttuka da kuke da abubuwa, lalle akwai gamsassun amsoshi a ciki. To amma ai akwai guri ɗaya da ake aikata wata bidi'a ko kuma ake aikata wata shirka. Guri na ɗayan nan shine dan menene yasa malamai aka zo gunsu su ce wai a kawo abin yanka, shi abin yankan ne bai yarda da shi ba. To ba dan kar in kira shi jahili ba, da sai in ce mishi kan mantilka, shine dogon baki na yamma da ƙala ko wannan malamai yan tsangaya suke cewa ko jahilu aganiya ɗin nan ko, ai shine kan mantilka. To da sai in kira shi kan mantilka. So a nan gurin malamai da suke cewa a yanka ba laifi ba ne kuma ba matsala ba ne ba. Ka koma can cikin Suratul Baqara, ka je ka binciki ayoyi wanda suka yi magana dangane da mutanen Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da wata ‘yar harƙalla ta faru tsakaninsu, lalle sun yarda annabin Allah ne. Da suka zo suka ce mishi qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi. Me ya gaya musu? Farkon ayan da suka ce inna Allah ya murkumu, kaga Annabi Musa alaihi salam da ya tashi ya ce inna Allah, kaga wannan innan ka je ka tambayi malaminka a yadda take a gunka, ko kuma shi ya gaya maka ita. Saboda haka ya ce inna Allah ya murkumu an tasbahu baqara. Ai tambaye shi suka yi mai laifin ya za a yi su roƙi ubangijinsa ya bayyana wannan mai laifin. To ai kaga shi ba ma wai farar kaza ya ce a yanka ko faran ɗan akuya ba, cewa inna Allah ya murkumu an tasbahu baqara, shi cewa ma yi a yanka saniya, kuma cewa Ubangiji ne ya umarta da haka. Kaga saboda haka a sa ka addu'a kai yanka ba laifi ba ne, jahilci ne na mutanenmu in suna ƙin kada abu sai su kaucewa abun. Wannan aya nassi ne na Alƙur'ani, duk duniya ba wanda ya isa inkarin wannan ayas.
Inna Allaha ya'murukum, ya ce an tasbahu baqara. To wannan ai ba mu muka faɗa ba. Sai da haka dan mutum ya zo ya ce ai addu'a ko akan wani country ana so Allah ya kare su daga masifu, malaman da aka kira su ce a yanka raƙuma ko shanu, wannan iya ƙarfin abin da wannan gwamnati ta ga za ta iya. Haka wani ɗan majalisa ne, haka wata musifa ce, kai kanka dan kayi yanka kayi koyi da annabin Allah ne. Saboda haka za mu dakata a nan gurin. Waɗannan amsoshi akwai irinsu da yawa da aka bamu, muna yin su ne a in brief saboda wasu za su dinga fahimtar wasu abubuwa a ciki, domin wasu da yawa suna amfana da abin da ake faɗa don da ba su sani ba, ana jahiltar su. Akwai kuma kashi na gaba za ku ji mu ɗauke da wannan amsoshi insha Allah shi ma akai.